Za a yi aure, mutum ya bar 'yarsa ta je ta raka amarya, kuma ta je ta kwana a wajen amarya. Duk uban kirki baya barin 'yarsa ta nisa da numfashinsa. Yarinya idan ta kai lokacin balaga ba ta nisa da numfashin uwarta, ba ta nisa da numfashin ubanta. Duk inda za ta fita, za ta fita tare da muharraminta ne. Haka shine tsarin musulunci. Duk uban da ya yarda yarsa ta je ta raka wata, a je a yi ƙawance ta kwana har zuwa tukunna ƙawaye, wato abokai su zo su sallami, wato su sallame su, a ba su abin da bai taka kara ya karya ba. Wannan banzan uba ne, wannan banzan uwa ne, wannan banzan yayu ne. Babu yayu, babu uwa, babu kowa. Wannan yar gabaki ɗaya, in kana neman yar cikin shegen da bata da uwa bata da uba, ita ce. Babu yadda za a yi ka haifi ya ka zama baka kishinta kuma ka shiga aljanna. At the youth la yadkhulul jannata the youth. Mara kishi ba zai shiga aljanna ba. Mara kishi ba zai shiga aljanna ba abadan. In ka ga mara kishi ya shiga aljanna, manzan Allah ƙarya yake yi. Huwa alladhi yarsu'a bi ahlihi wala yaghar. Wanda yake ganin mummuna abu a cikin iyalansa baya kishi. Daga cikinsu wasu ku sun bar gidajensu, duk wani ɗan iska na shiga, har ya kai ga ana kwanciya da matan aure. Matan aure ana zina da su a cikin ɗakin aurensu. Kai kuma kana can wajen sana'anka kana kallo, kafin ka fita wani gardi na shiga gidanka, zai kwanta da matarka, zai kwanta da 'ya'yanka, zai yi dilla anan da zai yi a cikin gidanka, baka yadda da shi ba. Wasu suna barin matansu suna zuwa ƙofar mai provision suna cefane. Allah bai ɗaura matarka ta je cefane ba, kai ne Allah ya ɗaura maka cefane. Domin Allah ya ce wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula wa aqimna salata wa atina zakata wa ati'na Allah wa rasula innama yuridu Allah liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tathhira wa dhkurna ma yutla fi buyutikunna min ayati Allah wal hikma inna Allah kana latifan khabira. Haka Allah ta'ala ya faɗa, wa qarna fi buyutikunna, ku zauna ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, kar ku dinga fita fitan iskanci irin fitan jahiliya na farko. Matan manzon Allah, Allah yake gaya musu izuwa ga duk matan duniya har yau, duk musulmi da shi ake yi, duk musulma da ita ake yi, duk mijin aure da kai ake yi, duk gidan musulmai da su ake wannan aya. Wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati al-ula, kar ku dinga fita fita irin na jahiliyan farko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace Allah ya tsine ma wanda ya raya jahiliyan da na kashe ta. Manzo Allah ya zo ya yaƙi jahiliya, yau kuma wanda ya raya ta Allah ya tsine masa, tsinanne ne, la'ananne ne. Daga cikin la'anan da kuka sa kanku, ba kwa tsarin aure, ba kwa tsarin aure. Matanku suna fita inda suka so. Miji yakan dawo gida ya zo ya samu matarsa ba ta nan, ya ce a duba ta a makwabta, in ba ta nan a duba ta can, in ba ta can a duba ta can, sai da kyar a samo ta. A nan masallacin ne wani ya zo ya same ya ce malam ka kira wani ka masa nasiha. Na ce me ya faru? Ya ce matarsa ana mata waya, wani yana zuwa ya tsaya kamar mofol ne can, kuma su yi magana ya ba ta kuɗi ta koma, a lungu kuma suke haɗuwa. Maganganun ma ya yi tsawo, saboda wasu sun kira wa kansu boko boko, su 'yan boko ne. NCE ta mai da kai boko, kai wawan ina ne? Diploma ya mai da kai ɗan boko, kai wawan ina ne? Digiri da kai ya mai da kai ba yahude, kai mahaukacin ina ne? Masters da kai ya mai da kai ba yahude, kai dabban ina ne? Ka yi professor, ka zama dakto, wannan hauka ne. Kai musulmi ne. Wancan dakto din bai raba ka da Qur'ani ba, bai raba ka da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sai da in kai dama din asalin ka tantiri ne, to wannan kuma dama ko ba kai boko ba dan iska ne kai, dama sha'awan kake yi. Mutane an musu wazi ka sun ce ai mu yan boko ne. Idan ai da ai aure, ai auren iskanci kuma a ce wai boko ne wannan. Idan da kai aure kai saurayi ka ce wai sai an yi wasu la'anan Yahudawa Ka ce ai kai ɗan boko ne, ɗan iska ne. Buɗan kai ana yi tun jahiliya, annabi Allah ya turo shi ya hana, kai ka raya, kai la'ananne ne. Fulani de yahudanci ne, cocktail party yahudanci ne, Mother's night yahudanci ne, till down yahudanci ne, rawan DJ yahudanci ne, ba musulunci ba ne, arnanci ne, kafirci ne, kiristanci ne. Saka gele yahudanci ne, kiristanci ne, arnanci ne, ba musulunci ba ne, maguzanci ne, jahiliya ne, ba mai yi he ɗan iska. Mutum yana kallon wai matarsa ya kashe mata kuɗi saboda akwai abin wuya, saboda akwai ɗan kunne, in ta sa himar ya ɓoye, ta fitar da shi kowa ya gani ne, sai ta saka gele. Wanda ya kai ga yanzu wani mummunan bala'in da ake yi, a gyalan ma ajiye shi ake sai a rataya shi. Wata mata ta wuce sai da na mata nasiha, amma wallahi bata ji ba. Gyalan ma dan ta bayyana wa mutane ta cinye ado, sai ta riƙe shi a nan a hannunta ka ta riƙe shi tana tafiya gantsar gantsar daidai da yadda zaka ganta a tsakiyar ɗakin gidanta ko a cikin gida ne. Wannan iskancin ba ta yi ba, amma ga ta a waje saboda mijinta shi ɗan boko ne, ɗan banza dai, baki ɗan baka, dangin baƙaƙe, duk cikin dangin kwala ba fari. Amma yau kai ka zo kana kwaikwayon fararen can, jahili, bakin jahili, ɗan bokon banza, jahili mai watsi da ƙur'ani da hadisi wanda bai san me yake ba. Babu wayewa, babu wayewa. Wannan ba shine civilization, wayewa ba. Wayewa shine ka san kai waye, ka san wata uwa ta haife ka, ka san wani uba ya haife ka. Kai ɗan talaka ne jikan talakawa, kai ɗan baƙauya ne jikan baƙauyawa, uwarka baƙauya, ubanka baƙauye, dukkan ku ɗan Bauchi ne, ƙauyawa, 'yan Najeriya, kowa baƙauye ne. Ka san kai ɗan wani ƙabila ne, kar ka bar ƙabilarka. Kai ɗan wani addini ne, kar ka bar addininka. Arne ya ƙi barin addinin shi, yana yaƙar addininka, yana jin daɗi, ya yaƙe ka, ka bar na Allah, ka bar na manzon Allah, shi na jin daɗi, shi kuma ya ƙi yi naka. Ha antum ha'ula'i tuhibbunahum wa la yuhibbunakum. Ya ku waɗannan gardawan wawaye, kuna son su, su kuma ba sa son ku. Dole ya ka kwaikwayi bai hude, ka gama shiganka irin na bai hude. Idan ka je Amerika ba za ka ci abinci kwano ɗaya da shi ba, yana kyamanka. Ji yake in ka gaisa da shi ma kar ka goga masa wannan dattin jikinka, saboda kai baki ne. Amma kai dabba, ka tsaya ka sunkuya hai kwaikwayonsa kake yi. Ka rabu da Allah, ka rabu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To dole mutane ku ji tsoron Allah. Zinan nan da kuka gani, yahudanci ya ja muku wannan zinan. Ta kai ga a yanzu ba yadda za a yi wai a aurar da yarinya face sai an same ta bazaura. Ta kai ga a yanzu duk wanda zai yi aure sai dai aure abin da ya aura, amma dai tana alaka da wani sun saba tun tuntunin. Don haka kuna da auren, ran da ta fita anguwa za ta je wajensa, ran da baka gida za ta buga masa waya, idan ta samu dama a cikin gidanka za ta kira kwarto ya zo ya zina da ita. Mun samu labari akwai wanda suke buɗe ƙofa kwarto ya zo ya zina da su ya fita a cikin gidan aurensu. Wannan duk musiba ne. Duk wannan musiban haka ake fama da shi. Wani na da ya tana riƙe da wayan 100,000, 200,000, yana nan kuma baƙin talaka, kuma yana kallo. Wannan yana daga cikin musibar da al'ummar mu ta samu kanta. Allah ka kawo mana ɗauki, Allah ka kawo mana ɗauki. Jahilan cikinmu, wawayen cikinmu, Allah ya ganar da su. Waɗanda ba su gane ba, Allah ya ganar da su. ‘Yan bokon jahilci, Allah ya shiryar da ku. Waɗanda suke jin cewa su ‘yan boko ne, kaji mutum yana wani saba dokan Allah ta'ala, ‘ya'yansa suna fitan da bai kamata ba, shi saboda shi ɗan boko ne. Wannan dabbancin Allah ya ganar da su. Allah ya saukar musu da Ƙur'ani 60 su kutum, amma su boko yake burge su. Kaji mutum abu kaɗan ba zai iya ɓarkewa da larabci yayi ba, sai dai kaji ya ɓarke da turanci, iya jin shi ɗan boko ne, ɗan iska ne, mahaukaci.
Kai ba ɗan boko ba ne. Ku canja wannan ɗabi'a ɗin. Wani abu yana bani haushi, ka ji wai mutum yana kiran wai shi ɗan boko ne. Bokon ma kanta don ubanta, in ba don mulkin mallaka ba, ba abin da na mai da ita. In ba don mulkin mallaka ba, me za ka yi da boko? Yan China ina ruwansu da wani boko? Kai ne ɗan iska, ka watsar da yaren kawai, har wani ana gwada cewa in baka jin turanci kai ɗin, wai in baka jin turanci kai local ne. In baka jin turanci kai local ne. Da ka barke da larabci sai a tsaya a sa maka ido ana kallon ka, saboda ka zo da abu na sabo. Amma turanci kowa wai dole ne mutum ya iya. Ka ji mutum iya baya jin kunya ya ce bai iya alifin har zuwa ya ba, wai wannan ba abun kunya ba ne. Amma shi abun kunya ne a ce ma wai bai iya ABCD ba. Abun kunya ne a ce bai iya turanci ba. Abun kunya ne a ce bai iya karatun turanci ba. Abun kunya ne a ce shi bai da digiri na turanci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma shi ba abun kunya ba ne a ce bai iya fatiha ba, bai iya karatun sallah ba, bai iya ibadansa, wannan duk ba abun kunya ba ne. Babban abun kunya a ce bai iya turanci ba. Wannan musiba kenan, musiba. Ku je ku tsara 'ya'yayenku 'yan mata, ku ji tsoron Allah. Ku je ku tsara matanku, su daina zuwa suna ɗiban ruwa, su daina zuwa suna ɗiban ruwa. Ku je ku ɗiban musu, ku nemi masu ɗiban musu, ku yi tsarin aure. Ku daina barin matanku suna zuwa wajen mai tattasai da tumatir da attaruhu. Ku daina zubarinsu suna zuwa wannan wajen. Akwai mai tattasai da tumatir da attaruhu, wallahi wallahi Allah shine shaida, ya gaya mun mata da yawa suna zuwa suna tallata masa kansu. Su dai kullum mai gidansu ya ba su abin da za su yi cefane su ci kuɗin, su zo a dinga tarawa, shikenan su dinga biyansa, biyan kuma ta zina ne. Wannan abin da yake faruwa kenan. A ƙofar wannan mai shago sai da na zauna, na zaune, mata suna zuwa suna miƙa kuɗi, hannunsu ya gogo, hannunsu ya go. Na ce malam ka ji tsoron Allah. Wata mata da ta zo na ce ki ajiye kuɗin a kan nan, kai kuma ka ɗauka, ko kuma ka ɗauko wannan ɗan murfin, akwai wani murfin kan da tsirara, na ce riƙe haka, kai kuma ka watsa mata magin a nan, ita kuma ta ɗauka. Gaskiya ne. Na ce amma hannun matan aure an biya sadaki an yi komai, ka zo kana miƙa mata magi, hannunka na taɓa nata na wallahi da kai wannan gwanda aje a samu alluran wutan jahannama a ɗaure ta da waya na wutan jahannama da aka gasa, a dinga ɗaukan guduma ana bugawa a kanka, ana fitowa da shi ana ɗinkewa, ya fi maka alkhairi da kai wannan abu. Amma baka je lahira bane kake gano wannan abu. Duk gashi nan da ka je ka samu mata a gaban mai provision suna hira suna taɗi. Kai jakin ina ne ka biya sadaki, kana can kana sana'anka, kuma matarka tana wannan la'ana. Jama'a mu ji tsoron Allah. Ana kai muku ƴaƴan da ba naku ba, an bar ku da suna. Na rantse maka da Allah, ka je ka bar matarka ta je wajen wanda ya fi ka kyawu, ka bar matarka ta je wajen wanda ya fi ka kyauta, ka bar matarka ta je wajen wanda ya fi ka kyallun hula, muryansa ya fi naka daɗi, kuma ‘ya'ya ta je cefane ne? Ta je cefane? Ka bar matarka a irin wannan iskanci? Haba jama'a, haba jama'a, dabba ne halicce ku? Allah ne fa halicce ku. Uwarka fa ba tinkiya ba ce, ubanka ko ba akuya ba ne, kai fa ba dangin alade ba ne, kai mutum ne. Da ma kwakwalwanka ba ta gaya maka cewa akwai sha'awa ne? Ba ta gaya maka wannan? Kai da kake son ka kafa zuri'a mai kyau, ya da yi wai kai baka jin wa'azi? Yanzu wannan wa'azin da nake din, wallahi tallahi wani abin da yake kenan, kuma wallahi ba zai fasa ba. To ka ji gayoyi lokaci yayi ta waje ko? Allahumma izal islam wal muslimin, Allah shiryar da ku gayu, wa azilla shirka wal mushrikin, wa damir a'da ad-din, wansur ibadakal mu'minin, wansur ibadakal muwahhidin. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اتقوا الله عباد الله، اتقوا الله عباد الله، واعلموا أن الله ينظركم ويشاهدكم، واعلموا أن عليكم الحفظة يكتبون ما تفعلون.
واعلموا أن عليكم كتاب الله أنزله عليكم، واعلموا أن معكم رسول الله. لو لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم معكم فأحاديثه معكم. اتبعوا ولا تبتدعوا فقد كفيتم، أو كما قال ابن مسعود رضي الله عنه: إن هذا الدين منظم نظمها الله ورسوله لنا، ليس لنا إلا اتباع وليس لنا إلا إذعان وإنقاد لأحكام الله عز وجل. هذا هو ما علينا وهذا ما عليكم. إذن فاتقوا الله عباد الله، احذروا الزنا، احذروا الزنا، لأن الزنا دين، فإن أقرضته كان الوفا من أهل بيتك فاعلمي. يا هذا اتقوا الله، اتق الله، يا هذا اتق الله، اتق الله، اتقوا الله جميعا أيها الجماعة، لأن الزنا تورث البغضاء وتورث الفحش وتورث الفقر وتفتح أبواب كل شيء. فلنا أن نتقي الله، واجب علينا تقوى الله، لتقوى الله ندخل الجنة، فكل من لم يتق الله لا يدخل الجنة إلا النار، نعوذ بالله من النار. والآيات في ذلك كثيرة، والأحاديث في ذلك كثيرة، وأقوال العلماء في ذلك كثيرة. أقف هنا كي لا يطول الوقت بنا. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين، وقوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.